Tambaya ta ƙarshe kenan. Akan farashi ₦5,000, sai kamfani suka ƙara ya zama 10,000. To zai siyar 10,000 ne ko kuma zai siyar a yanda yake? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah yuhibbul abda samhan idza ba'a, samhan idza ishtara, samhan idza iqtada. Allah yana son bawa mai sauƙi idan zai saya, mai sauƙi in zai sayar, da kuma karɓan bashi ko biyan bashi. Allah yana so mai sauƙaƙa wa mutane, Allah yana son sa. Shikenan. Idan kana so Allah yana son ka, ka sauƙaƙa wa mutane. Tunda kai kayan nan 4,000 ka siyo shi, kana sayarwa 5,000. Amma kamfani ya ƙara kuɗin kaya, kawai kai ma sai ka ƙara. Abinda ka siye shi 5,000 ka ninka kana sai da shi dubu kaza. Baka yi sauƙi ba, baka samu falalar wancan hadisin ba. Duk da cewa ɗan kasuwa yana da ‘yancin wannan abin ya siye shi 2,000 ya sai da shi 80,000. Kasuwa ce, yana da ‘yanci, ba riba ba ne, ba haram ya ci ba, amma babu sauƙi, babu jin ƙai, babu tausayi, kuma ana neman albarka a kasuwa. ‘Yan kasuwa suna faɗa, galiban duk ɗan kasuwan da yake da tsanani da shegen son kuɗi a cikin harkar kasuwancinsa bai daɗewa karyewa yake. Ko a kasuwa ku bincika, mai tsanani a kayansa, kayan wani baya taɓuwa, tsada ne, ko siya ko bari kaza, zai ci samun kuɗi amma baya lasting. Ku je ku tambaya 'yan kasuwan, za su gaya mu. Da haka muna kira ga 'yan kasuwa, wannan abin da ake yi na hauhawan farashin nan da manufa ne ake yi. Ana so a kai ƙasan ne wani wuri, kuma Allah bai zai ba su iko ba. Gwamnati bai kamata ta zuba ido ta ƙyale ta ƙyale kamfanoni suna sakin farashi haka kurum ba. Bai kamata ba. Ya kamata a yi price control. Kuma duk abin da suka tsananta a yi ƙoƙari a buɗe mana, a buɗe bodoji. Idan kamfanonin nan sun yi tsada suna ta ƙara farashi, ku buɗe bodoji mana a shigo da na ƙasar waje ku gani, duk sai ya karye. Ina muku rantsuwa da Allah da ba kwa bi na bashi, wallahi kun ga tsadan nan, idan yau federal government tana so ta yi maganin, sati ɗaya ne za a gama. Suna buɗe bodojin nan gaba ɗaya, a shigo da taliya, a shigo da shinkafa, a shigo da madara, a shigo da menene, a shigo da motoci. Akwai malam kayayyaki a ƙasashe da yawa suna so su kawo Najeriya. Competition 'yan kasuwa za su yi. Dole dole dala sai ta karye, kuma dole kasuwa sai ta karye. Da haka maganin yana hannun gwamnati in tana so. An rufe bodoji an ƙi, sai Lagos kawai. Duk wanda zai kawo kaya sai ta Lagos. Gwamnatin Lagos suna samun kuɗi kuɗi tunda suka ɗanɗana mai girma Buhari ya rufe boda, suka ga kuɗin da ake samu. Ballantana nasu ya hau, ba za su buɗe ba yi. Amma in gwamnati tana so a gaya mata, ko wanda suke kuɗi, in an isa a gwada a buɗe bodojin nan wata 3, a ce a shigo da shinkafa, ku ɗebi duk sojoji, duk immigration, duk custom ɗin Najeriya, ku zuba su a bodojin, su ta cikin containers ɗin da za a shigo da shi, kar a shigo da makami. Na rantse muku da Allah, ko me sai ya kare. Ai an yi a lokacin Yar'adua, da ya ga tsadar ta yi yawa ya balle bodar ya buɗe ta, aka yi ta shigo da shinkafa ta karye. Amma duk wannan abin ganin dama ne, haka suke so abin ya faru. Mu a fahimtar mu, an ƙara kuɗin mai, dole da aka ƙara kuɗin mai farashi ya ɗagu, dole an cire tallafi, kuma albashin bai ƙaru ba har yanzu. Da haka tunda fetur ya yi tsada, dole kaya su yi tsada ideally. Dala an bata sun sace ta. Daddalar da ta fito tana yawo, manyan-manyan masu kuɗi, 'yan siyasa da barayin gwamnati za su yanzu sun daina ajiye naira account ɗinsu, yanzu dala suke ajiyewa a ƙarƙashin gadonsu da sif ɗinsu da rijiyoyin kuɗi da suke yi. To an kawo ta an sai an ɓoye, an kawo an sai an ɓoye, ba dole ta yi kaɗan ba. Duk abin da ya kaɗan dole farashin sai ɗaukaka. Da haka maganar dalar nan ta sauka ta tsaya, ina gaya muku sai abin da Allah yi.
Wataƙila Allah yana nufin ƙasar wani abu ne ya faru, ko mai daɗi ko mara daɗi, Allahu alam. Muna fatan mai daɗin. Amma dalolin nan ina shaida muku suna nan a ajiye a cikin gidajen mutane da ƙarƙashin gadajensu da sif-sif ɗinsu da wurin ajiyarsu akwai dalar. Da haka duk wanda ya ɗebi kuɗi baya so a ga lambar kuɗin a akawun ɗinsa a gane. Duk wanda ya wannan to sai sayi dala kawai, ɗan canji zai ce kawo mai, sai ya siya ya naɗe kayansa a briefcase ko a Ghana must go, sai a sa masa ƙarƙashin gadonsa. Daman gidansa ba wanda ya isa ya shiga, akwai ƙofa da sai da security za a shige ta. Zai yi ta kwanciya akan kuɗinsa, in ya fita matarsa ma ba za ta iya shiga wurin ba. Da haka suna nan dalolin, ba babu su ba, akwai su wallahi. Ya rage ga gwamnati ta san dabara da wayan da za ta yi da hikimomin da za ta yi, ta san dai me za ta yi. Amma kuɗi akwai su, daloli akwai su, kuma talaka kam ya shiga uku. Sai dai Allah ya kare shi da kariyarsa ya koma, amma sun gama da mu tunda suka liƙe rayuwarmu akan dala. Kuma abin da zai baku mamaki, haka kawai fa da daddare wani zai shiga intanet, farashin dalar nan. Wani kamfani ne ake ce da shi ko waye waye, kawai za su kawai sai su danno su ce gobe dala kaza ce. Yanzu yau dala nan, jiya wani yake gaya ɗan canji, ta kai 1,800 to da 900, gobe kuma 2,000, jibi kuma 2,100. Ba mu san dai ya za a yi ba. Ina jin tausayin masu mulkin zamanin nan a yanzu, kada ku bari wannan masifar ta zama sababin ku. Ba daɗi mutum ya zo ya karɓi mulki, kowa ya tsitsine ya Allah ya isa. In wata guguwar ta taso tana ɗebe abubuwa da yawa, tana tahowa ne da tsautsayi. Kuma Allah ya isan talaka, wahalar talaka baya yin daɗi wa manya. In yanzu ba ku da damuwa, kuna da shinkafar ku, kuna iya cin abinci, to ina jiya muku tsoron lokacin da zai zo in abun babu control. To in wani abun ya zo kuma kaga sai mai rabo, sai mai uwa da wabi. Allah kiyaye. Tsada a ƙasa, hauhawan farashi bai taba zuwa da alheri ba, sai sharri. Yanzu nan in ka buga, ko da na buga zan sayi wani abu a kasuwa, sai aka ce yanzu za ka siya? Sai na ce a'a. Sai ce idan gobe ne sai dai a bari sai gobe. Wani ya zo zai sayi wani abu a wurin wani inyamuri, yana ɗagawa ya ce kuɗinsa kaza for now. Kana ƙara awa ɗaya ko minti kaza zai iya yawa ba wannan farashin ba ne. Gobe kan dama automatically ba haka ba ne. Komai da ka tsani muna da haƙuri. Komai ya yi affecting komai, komai, komai. So ni dai ina kira ga 'yan kasuwanmu musulmi, ku ci gaba da tausayawa a iya abin da za ku iya yi, ku ci gaba da matsar gwamnati da yaren da za ku iya gaya wa gwamnati, kuma ku nuna wa talakawa kuna tausayinsu. Ku yi wani abu da za ku haɗa kai kuma a tsakaninku ku karya wani abu za ku iya yi. In aka daina siyan kayan a wajen kamfanin, ai dole ya karye. Kuma suna da gaskiya 'yan kasuwan nan wasu. Yanzu wani ɗan kasuwa ya ce mu, malam, mun tura kuɗi naira miliyan 100, kamfani yana cikin nan garin Kano, a nan garin Kano, na san sunan kamfani. Ya ce kuɗinmu sun kai wata 3 ba su ba mu kayan ba. Insha Allahu da suka zo za su ba mu kayan, sai suka ce sai mun ciko naira miliyan 30. Mun saye shi, mun ba da kuɗin tun yana darajarsa miliyan 100. An ƙi a ba mu kayan, an fidda shi waje, an yi abin da aka yi, kuma yanzu sun ce mana kaza. Mu kuma mun karɓi kuɗin kwastomominmu a farashi kaza. To yana nan barkace, waya kawai suke sai su ce 'yan kasuwa abu kaza ya ƙara kuɗi, siga ta ƙara kuɗi kaza. 'Yan kasuwan nan wasu mun zauna da su sun ba mu rubutu, suka ce malam kaga ga farashin wata kaza, ga farashin shekaran jiya, to na gobe kuma daban ne. To su ma suna da nasu uzurin. To amma abin da muke magana, akwai wanda sun ajiye kayan suna da shi na shekara guda a ajiye. Me yasa ba za a tausaya a karyar da shi ba, a sayar da shi wa mutane, kuma ku dan samu albarka da alheri? In za ka ce wai kai in za ka je ka siyo kaza, a to dama ai ba da kanka ba, akan talaka za ka je ka huce tsadar da aka yi ba. Kai ma sai ka je ka zuba iya kuɗin da ka samu, ka saka riba iyayen da ka samu. Kayan da ka saye shi naira 20,000, sai ka zo ka sayar 21, 22. Wanda ka saye shi kuma naira 10,000, Sai ka sayar da shi 11,000, ka ce Allah ka samu albarka a ciki. Mu abin da muke faɗa kenan. To amma an ɓoye kaya na shekara 2, shekara 3, kuma an zo an ba shi farashin yau. Shine argument ɗin. Da haka ya kamata ku sauƙaƙa. Har yanzu ba za mu daina cewa ku sauƙaƙa ba. Kuma mun sani cewa kamfanoni suna da tasiri sosai, su suka riƙe muku wuya, amma kuma kuna da abin da za ku iya. Uwa uba kuma gwamnati. Malamai a gaya wa gwamnati, sarakuna kar ku yi shiru, sarakuna kar ku yi shiru, ku fito ku yi bayani. Talakawa fa suna cikin hali na ƙaƙanika, a yi bayani. In abin nan ya gagara, gwamnati ta buɗe bodojin nan, a zo da abinci, a sauƙaƙa wa mutane. Ina tabbatar muku in an buɗe bodojin nan, ai da an buɗe mun rayu. To a buɗe su yanzu mana in ana so a ba, in ba so ake a wahala ba. Wallahi idan suka buɗe, wallahi sai manja ya karye, man gyaɗa sai ya karye, shuga sai ya karye, taliya sai komai sai ya karye. Akwai kaya malam iya ganinka, ba abin da babu ba za a shigo da shi daga waje ba. Amma abin tausayin abin da muka faɗa, mu kun rufe mana bodojin, kun ƙi ku buɗe su, mu kuma kun bar masaran mu tana fita waje. 'Yan Indiya suna sayan masara, ɗan China yana business ɗin masara, yana kaiwa kamfanonin ƙasar waje. Ɗan China yana business ɗin waken soya, yana business ɗin rogo, yana business ɗin kaza. Mu namu an fitar da shi, su kuma nasu an ƙi a kawo shi ciki. Ba dole mu wahala ba. Taki, hatta taki da kuke gani, akwai kamfanoninmu masu yin taki, ƙasar waje suke fidda shi. Kuma mun san su, mun san masu kamfanonin. Gashi ba mu da shi a Najeriya, bai wadace mu ba, kuma 'yan arewa ne, kuma suna yin takin, waje suke fitar da takin. Mu kuma mu zo mu yi ta layi. Yau taki yana neman wajen 37,000 da wani abu, abin da ake sayan sa 20,000, 18,000 bara. Amma har yanzu kamfanonin ba su daina buga shi suna fitar da shi ba, mu kuma an ƙi a shigo mana da shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shugabanni, ku sauƙaƙa mutane, Allah ya sauƙaƙa muku. Kuna son albarka, ku sauƙaƙa mutane. Duk wanda ya tsananta mutane kuwa, wala ba zai gama lafiya ba. Wannan ko shakka babu kawai. Amma dai malamai ku ta faɗa, ai ta maimaitawa, kuma wannan ita ce ƙaunar, ita ce soyayya. Amma abin da ake a Najeriya ya wuce hankali. Hankali ma babu, ya ma wuce tunani kawai, shiru kawai kake ji kawai. Gashi nan dai muna nan muna ta rayuwa, ba mu san dai ina za su kai mu ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.